Insha Allah ta'ala za mu gabatar muku da tsokacin malamai guda uku game da abin da ake ta cece ku ce akai a 'yan kwanakin nan, ko ma a ce a cikin 'yan satuttukan nan, tun daga watan da ya gabata da wannan watan duka ana ta magana akai cewa wani mutum ya siya wata mace gida na miliyan 50, ya siya mata iPhone 16, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, wanda Sheikh Amin Ibrahim Daurawa a baya ya tsokaci akai, ya ce karuwanci yanzu ya canza salo. To bayan jawabin Sheikh Amin Ibrahim Daurawa, wanda duka na san da yawa an saurare shi, an ga bidiyon, yau kuma na tafa da jawabai, duk da yake zamu kawo muku jawabin Sheikh Amin Ibrahim Daurawa a ciki domin ƙara fa'idantarwa. Muna tafa da jawabin Sheikh Shehu Abdullahi Biyu da Sheikh Usman Hamza Albayan game da wannan fitina, gami da nasiha ga waɗanda Allah ya ba su abin duniya su sani cewa a nan za su bashi, kamata yayi su yi ƙoƙari wannan abin duniya su gina lahirar su da shi gabanin ranar nadama ta zo, ran da za a cire musu rai su je su girbi mugun abin da suka shuka. Waɗannan bidiyoyi na malamai za mu sako muku su a jere, daga baya za mu yi ƙarin bayanin da za mu yi a kai. Bari mu fara da jawabin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda ya gabata don ya zama shimfiɗa akan abin da sauran malaman guda biyu za su faɗa.
Yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari, a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wani abin zaka ga ai ba shi yake bada kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da mai, man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. Haka ne ma sai mu bubuɗe kantinan. To amma kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka yi kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code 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 na in ana iskancin da wani code ake, wanda code ɗin ma ba za ka gane ba sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Don Allah ina muka sa kanmu. Ta yanzu wannan ma hatsarin wannan hotunan da aka tura yanzu dole sai dai mu ɓoye su mu ma. Saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa. Kuma kai baka sani ba, ka taho kasuwa ko ka tafi makaranta, matarka tana fita karuwanci baka sani ba. Kai da ganin yan matan nan ka san daga gidajensu suke. Da ganin matan auren nan ka san basan su ba sani ba. Shi yasa ai ta wa'azi, ai ta ilmantar da mutane, ai ta ja musu Allah, ta haɗa su da Allah. Mai tsoron Allah sai ya daina. Kuma an gane yanzu da mutum yana barna da katin kare sai ya tafi a masa court order. Sai a turo ma takarda, kakka kama wannan. In ji kotu. Ya za ka yi? Ko kana kama shi sai masu yancin ɗan adam su zo. Shi yancin ɗan adam nan wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka. A ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su sai a ce ka taɓa yancin ɗan adam, ka ba su su lalace.
Fauziya Suleiman ta wallafa a shafin ta kamar haka: "Ƙanwata, karki damu da 'yan matan da ake baiwa mota, zamanki cikin mutunci a aurenki yafi. Murna 'yan mata an baiwa wasu mota, a yanzu idan kika gansu da yawansu sai kin zubar da hawaye." Fauziya Suleiman ta ambaci 'yan mata, to amma kyautuwa ta ce mata kai tsaye, domin 'yan mata suna suka tara waɗanda ake zargi da lalata da alfasha da fasikanci. Ina budurcin su yake? Idan wacce aka yi wa aure budurcin ta ya tafi, to fasika shedaniya ita ce tafi cancantar a cire sunanta daga sunayen 'yan mata. Tabbas Fauziya Suleiman ta yi gaskiya, domin kuwa ko nawa aka tara fushin Allah yana tare da dukiyar nan ta karuwanci.
Wata yarinya na nan 'yar Kano, ba sai na faɗi sunanta ba, tana nan ta faɗa, tana nan ta faɗa jiya, ko Rariya da Gaskiya Dokin Karfe duk sun ɗora bayananta. Wani ɗan iska saurayinta kawai ya sai mata gida na naira miliyan 55, 55 miliyon, ya sa mata kaya a cikin gidan na naira miliyan 20. Ba fa a yi wata 3 ba ta je umara, ta sai iPhone 16. Bayan nan ga wata mota jiwa GLK, miliyan nawa take ita kuma GLK? Wajen naira miliyan 11. Sannan yanzu duk kuma a cikin satin nan shekaran jiya ya mallaka mata takardun gida na naira miliyan 55.
Ya kuma sa kayan naira miliyan 20 a ciki. Jama'a, ba fa ƙanin uwarta ba ne. Jama'a, ba fa mijinta ba ne, ba fa aurenta yayi ba fa. Don Allah, akwai walakin goro a miya ko babu? Saboda kawai za ta zo TikTok tana tallan kanta, tana rawa, tana nuna gabanta, tana nuna bayanta, kawai shi ta gama mai. Ya ce bai son su riƙa haɗuwa hotel, bai son kwanan hotel, bari ya sai mata gidanta kawai naira miliyan 50. Idan ka je matsiyacin kila a ƙauyensu bai iya gina masallacin naira miliyan 10 ba. Gashi nan addini naira miliyan nawa muke nema nan? Miliyan 5 ne ake nema za a sa sola a masallaci. Ta gagara, ka dubi tarinmu. Amma ya sai ma mace kawai 'yar TikTok, 'yar kan hanya, 'yar kwalta, gida kawai na naira miliyan 55. To mutanen mu a nan kuɗin su yake tafiya, a nan kuɗin su yake tafiya. Ita ko dukiya, duk kuɗin da ka tara kana da tambaya guda biyu a kai: yadda ka samu da yadda ka kashe. Ko kuɗinka ne, kar ka ɗauka wai kana da dama ka kashe su yadda ka ga dama. Wallahi ƙarya ne. Wallahi yadda ka kashe su sai kai wa Allah bayani ɗana ɗana, dalla dalla, naira bayan naira, kwabo bayan kwabo. Sai kai bayanin yadda aka kashe su da yadda ka kashe, bayan ka yi bayanin yadda ka same su.
Idan aka ce mace kunyanta ya tafi, ai rabin addininta ma ya tafi. Sai Umar ibn Abdulaziz ya ce, ina, ai in aka ce mace ba ta da kunya, to gaba ɗaya addininta ma babu, in ji Umar ibn Abdulaziz. Saboda haka wajibinmu ne ‘yan uwa mu dage da tarbiyya. Kuma daga cikin abin da yake ƙara kawo rashin kunyan nan, akwai wannan midiya da muke amfani da shi. Yau ‘yan mata za ka ga suna da waya babba, suna da wannan account da ake kira TikTok sun buɗe. Ka je ka shiga ka kalli ‘yan mata ƙanana, akwai wani abin da suke wai live, za ta hau live a TikTok, sannan sai ta mutane su nemi shiga, ma'ana ƙawance da ita, su tattauna. Kaga ana hira na batsa, hira na rashin kunya, hira na rashin tarbiyya. Shi yasa yanzu dan ka killace yarka a cikin gida, wallahi baka yi komai ba. Tana nan, in dai har ba Allah ne ya shiryar maka da ita ba, tana iya abin da ta ga dama a cikin ɗakin fiye da ma gwara wanda za ta fita waje. Ka san da ana cewa yarinya ba tarbiyya sai a ce yar talla ko? To yanzu gwara yar talla, don yar talla za ta yi ne a inda take sai da abincin ko inda take kasuwancin, ko iya wayannan mutanen ba su wuce misali mutum 10, 20 zuwa 100 ba. Amma sai ga wayan nan yanzu mace za ta hau ainihin Facebook ko ta hau TikTok ko WhatsApp ko wani abu, ta yi abu alaƙa da mutane dubbai a cikin gida tana zaune, kai uba baka sani ba. Kaga ashe wajibinmu ne mu yi me? Mu dage wajen ba wa 'yan matanmu tarbiyya. Sannan ka duba yanda wasu fasikai suke ɗaurewa fasikanci gindi. Yau ya kai mace irin 'yan mata kyawawa masu sura da nake cewa an kana da shi hankalinka a tashe, tana wani Katsinanta ko tana Kaduna ko tana Yola ko tana Maiduguri ko tana Jigawa, za a ce mata in kina son ki samu iPhone 16, wai wani waya ne ya fito ko iPhone 16 ko, wai kina so ki same shi da GLK ko LGK ne sunan motan? Me sunan shi? Eh? GLK ko? Yawwa. To in kina so ki samu iPhone 16 da GLK, to kawai ki shigo Abuja. Kuma wallahi ba ƙarya ba ne. Akwai wasu masu kuɗi, akwai 'yan siyasa, akwai manyan ma'aikatan gwamnati wanda sun ɗaure wa fasikancin nan gindi. Za a zo a yi zina da ita. Akwai wanda aka ce ana tace tana so ta samu GLK da iPhone 16, sai kawarta tace zaki iya? Tace eh. Ko meye? Tace eh. Tace to shikenan, zan hada ki da wayansu, amma in kin zo fa ta baya ake yi. Me ake nufi? Ba saduwa ta zina ba, a'a, luwaɗi za a yi da ita, ita mace ɗin. Wato akwai wanda fasikancin nasu ya kai yanzu zina ma ba abun sha'awa ne a wajensu ba, sai me? Sai luwaɗi. Wasu kuma matsafa ne, bokaye ne suke ziga su su yi wannan don su samu kuɗi, don su samu shahara, don su ci siyasa da sauransu. Saboda haka dole ne ƴan uwa, zamani ya zo kana da ƴan mata a gida, wallahi kai da kanka kar ka bari su kai wani munzili. Ka fita, ka shiga, ka fita, ka nema musu maza, kuma ya zama kar ka bari su kai wani munzilin da za su ma taurin kai.
Kana da dama, kana da dukiya, kana iya samo miji mai addini, mai tarbiyya, ka haɗa shi da ‘yarka. Ba dai wahalan wurin zama ba ne a Abuja. Kana da gidaje, sai ka ce to ka ba su wani gida, kai ko boys quarter ka je ka saka su mana, ba asirinka ya rufu ba? Ai shi yafi da a ce ‘yarka ta koma tana ana ɗaukan ta hotel hotel ana zina da ita. To da dama wasu suna nan ga kuɗin ga komai, sun aje yarinya ta kai shekara 30, 35, ta doshi 40, wai kuma abin nan budurwa ce ga a leda. A sai dai budur-budur, ba dai budurwa ba. Ina an kai shekara 35, 40 a ce budurwa ta ina? To kai uba kana da dama, dama a shari'ar musulunci iyaye suke zaɓa wa 'ya'yansu maza. A shari'ar musulunci haka ne. Kawai ba a ce ka tirsasa ta ko ba ta so ba, amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ya zaɓa wa ‘yarsa Fatima wanda za ta aura, shine Sayyidina Ali. Sayyidina Umar shi ya zaɓa wa ‘yarsa Hafsa wanda za ta aura, ya fara kawo wato tallanta, amma ban son yi amfani da karman talla, ya kawo bayaninta ga ainihin Sayyidina Abubakar. Ya ce ga ‘yata Hafsa ta rabu da mijinta ko ya rasu, ta gama takaba, amma ina sha'awan kai ka aure ta. Aminan juna ne fa, abokane ne. Sayyidina Abubakar sai ya yi shiru, bai ce komai ba. Sai ya ga kawai bai bashi amsa ba, sai ya tafi wajen Sayyidina Usman. Duk ba abokane ba ne? Ya ce wa Sayyidina Usman, ga ‘yata Hafsa, idan da dama ina so ka je ka ganta, in kun daidaita ka aure ta. Sai Sayyidina Usman ya ce gaskiya bani da daman aure yanzu, amma na gode da wannan girmamawa da karimci, Allah ya bar zumunci. Sayyidina Umar din da kansa ya dawo yana cewa gwara Usman da ya ban amsa akan Sayyidina Abubakar da ya shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba. Ashe Sayyidina Abubakar abin da yasa ya shiru, wata rana suna hira da manzon Allah na aboki da aboki, amini da amini, ya ji Annabi yana magana akan Hafsa. Sai Abubakar ya fahimci kamar manzon Allah yana da sha'awan ya aure ta. To in ya gaya wa Sayyidina Umar cewa a'a, ai ni bazan aura ba, ai mun yi hiranci da Annabi yanzu, kamar alaman zai aure ta, kamar ya tona asiri kuma ba a sa shi ba. Idan ya ce baya so, manzo Allah zai iya canja shawara ya ce kai shi ya haƙura. Kaga in ya riga ya gaya Sayyidina Umar baya so, yanzu ya dawo ya ce yana so, za a ce ya kana gaba kana baya. Shine sai ya shiru. To bai tashi gaya wa Sayyidina Umar wannan bayani ba, sai da Annabi ya nemi auren Hafsa, aka ɗaura auren, sai ya ce to Umar, zo mu ɗan tattauna, ka kawo min bayanin yarka ko zan aure ta, nayi shiru. Sayyidina Umar ya ce kware, kuma abin ya dame ni, don naje na yi wa Sayyidina Usman bayani, shi ya ce bai da buƙata, to har na ji daɗi gwara shi da ya ce bai da buƙata akan kai da kai min shiru. Sai ya ce to ga dalili, ga dalili, kuma alhamdulillah gashi yanzu manzon Allah ya aure ta. Yanzu wannan tarihi me yake nuna mana? Uba kai zaka nemo wa ‘yarka mijin aure, ka haɗa su. Ba dai kawai rashi ba ne, bai da aikin yi, ka kai matsayi, ka kai darakta ko wani perm sec, ko kana da wani political appointment, zaka iya shiga da fita, yayi karatu, kawo CV ka, ka nemo masa aiki, ka kawo ‘yar ka haɗa. Bai da kuɗi ma, kawo kuɗin ka bashi, daga kai sai shi, ya je ya kai sadaki. In kayan ma lefe ne ya kama za ka yi, ka yi ka bashi, ya je ya kai, amma ba tare da gidan su sani ba. Ka sa a ɗaura aure, don Allah baka rufa wa kanka asiri ba? Amma mu je mu zauna da ƴaƴanmu a gidaje, ƴan mata, in ka shigo baka gane waye matarka waye ƴarka, kansu ɗaya gandan gandan, har mata fita ma komai da komai. Kaga wannan ba daidai ba ne. Don haka in muna son tarbiyya ta gyaru, muna so wannan matsala da fitina ya fita a tare da mu, dole ne mu ɗauki wannan tsari. Da fata Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. A ɗan abubuwan da na faɗa suna da yawa, amma zan takaita a nan saboda ƙurewar lokaci. Allah ta'ala ya fahimtar da mu, ya tabbatar da mu akan musulunci, ya gyara mana al'umma mu, ya gyara mana 'yan matan mu. Wayannan bala'o'i da ya addabe mu na fitsarantar da 'yan mata, suna mai da kansu kaman wato 'yan kasuwa ne da jikinsu. Allah ta'ala ya shiryar mana da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya shiryar mana da su baki ɗaya. Allah ta'ala ya mai da su 'yan mata nagari, ya mai da samarin mu nagari, su zamanto masu tafiya akan addini. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka wa a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma yassir lana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa azabil akhirah.